Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 3 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, duk yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana da gaisuwa da jinjina ta musamman zuwa ga gaba ɗaya baki ɗayan ma'aikatan duniya, musamman ma na cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, da suka tsinci kansu cikin wani mawuyacin hali na taɓarɓarewar al'amura bayan da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa waɗanda ba su ji ba su gani, masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarfe, suka game ma ƙasa game da al'ummar ta kai, suka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata ta hanyar yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, Musa Cangar magatakarda na Alternative Espace Citoyen, Alasan Intinikar, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya a sassa daban-daban na ƙasarmu. Daga nan al'amurra suka yamutse gaba ɗaya baki ɗayansu. Hujjoji da dalilan da suka yi amfani da su domin su halarta karan aikin nasu, kwana tashi komi ya hito ga hili ƙarara, magana banza da wuhi ce, nesa kusa ce suka kama 'yan ƙasa 'yan Nijar ta hanyar yi musu ɓadda idan 'yan kallo. Mutane sai ci gaba da gunguni suke suna jini ne nan da can a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma matasa da galibinsu aka maida su 'yan zaman kashe wando, su kuma shakwahu da mai da su da matayensu sai ci gaba da washagale wallansu suke ta yi suna ƙarawa ta hanyar ci gaba da karyawa inda ba gaba. Alhali akwai wata babban magana da ke da kwai cikin Ƙur'ani inda Allah subhanahu wa ta'ala ke jan hankalin mu bil'adama a kan mu an kare mu lura mu gane cewa an yi wani zamani da babu mu sam sam sam, ballantana a yi zancen mu. Haka zalika wani lokaci yana zuwa yanzu ko kuma gobe da kuma za mu kasancewa babu mu sam sam sam. In ma an yi zancen mu, sai dai a faɗi abu biyu: ayyuka na ƙwarai da muka aikata a lokacin rayuwarmu ko kuma abubuwan lalata. Saboda haka kira zuwa gare ku 'yan CNSP gaba ɗaya baki ɗayanku, da ku da wanda ya sa kuka aiwatar da wannan karan aiki, ku ankare ku lura ku gane babu ɗaya daga cikinku wanda ke da shekara 80 cif cif. Kenan sai ku waiwaya baya. Kenan kowane daga cikinku da aka gama kai da shi aka aiwatar da wannan aiki shekara 81 da suka wuce, babu ma zancen shi sam sam sam. Ba a taɓa sa shi cikin program ba, ko da a gidansu ne a ce bari a ajiye abincin wane ko kuma a ajiye abincin wance, ko in lokacin sallah ya a ce a ajiye mai kayan sallah da dai sauransu. Don haka cani na ɗan mutanen Takunus, a tahi sannu sannu, kada hanwa da han duniya wallahi ba ta son garaje. Yanzu ku dibi irin yadda al'amara ke ci gaba da taɓarɓarewa cikin hannuwanku, duk da bugun ƙirjin da kuka yi na cewa zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da gwamnatin shi, kuka ce kun kawar da su domin a cewar ku ba su iya ba, ku ne kuka iya. Da rana ƙiri-ƙiri Allah ya gwada muku kasawarku. Yanzu abin da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda Allah cani, ka tambayi kanka da kanka wace riba ka ci. Kaga dai baka iya hitawa nan da can baki da hanci kana can ɓoye. Al'amura suna ci gaba da taɓarɓarewa cikin ƙasar mu ta Nijar. Tsoro ya cika maka ƙwaƙwalwa da zuciyarka, alamar da ke tabbatar da cewa kai da kanka da kanka ka san abin da ka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar babu gaskiya a cikin shi. Ka dibi yadda bayan Allah rayuwarsu kenan tana ta salwancewa, abin da ake ce ma déplacés internes, waɗanda taɓarɓarewar tsaro ya yi sanadiyar hucewarsu daga garuruwansu na ainihi, suna ta kwararwa cikin birane sakamakon barazana da suke fuskanta kowace safiya gami da maraice Daga ɓangaren 'yan ta'adda. A cewar alƙalumma na hukumar kula da 'yan gudun hijira ake kira da suna HCR, yawansu ya ƙaru da kashi 63 cikin 100 a shekarar 2025 idan aka kwatanta da shekarar 2024. Gar amince waɗanda suka fuskanci matsalolin ambaliya, da yawa daga cikinsu babu wani matakin da aka ɗauka, suna nan zamana ba su da muhalli. Sai kuma gashi wanga abin da kuke son ku yi ma lullubin tugulmus sakamakon fitinar da ku kuka jayo ma ƙasar mu ita da kanku da kanku. Ai ku akwai wata doka ta 'yan gudun hijira, ko roshe ta, don haka Nijar hanya bururu, kowa ya biyo ya je inda yake so. Kuna ganin cewa tamkar kun yi ma ƙasashen Turai keta. Dalilin kenan da Afirkawa suka yi ta kwararowa cikin ƙasar mu ta Nijar, suna wucewa zuwa ƙasashen Algeria da Libya. Yau ina gari ya waye? Ku diba yadda mutanenmu suke nan suna tagayyara suna ƙarawa sakamakon shiga sharba shanun da kuka yi a dalilin rigimar da ta shiga tsakanin ƙasar Mali da makwabciyarmu ƙasar Algeria. To wanga roshi ofishin ministan da ke kula da al'amuran marasa galihu ko kuma gestion de catastrophe ko kuma action humanitaire da kuka yi ya jawo babban matsala wagegiya kaninku da HCR kin ko OIM kin ma. Yanzu an fara shiga wani halin tabar-tabar. Ma'aikatan da ke cikin ofishin wannan ministar kin kun zuba su ƙarƙashin ofishin minista na population. Daman kakin a yi haka, da yawa daga cikinsu sun yi ta yin maraba sakamakon kimamis kwamaskin da waccan minista da kuka kora ta yi ta hanyar karyawa inda ba gaba. Yanzu waɗanda ke ƙarƙashin ofishin minista na population, ministan al'umma, galibin su zamani suke ƙarƙashin itace suna karatun journaux, babu aikin da ya kamata su aiwatar da shi. Alhali 'yan gudun hijira sai ci gaba da karuwa suke ta yi cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda a cewar alkalin HCR a bana yawansu ya kai kusan miliyan 1 da ke ga neman takardu a rasan su a matsayin 'yan gudun hijira. Har ila yau dai lokaci sai ƙara bayyana ku yake ta yi ga hili ƙarara, yana ta nuna kasawar ku. Yanzu shekaran jiya abin da ya faru cikin gaɓar ruwa ta Gaya, nan ma matsalar da ku ne kuka jayo matalaka bawan Allah ita ba ku ba. To waɗannan 'yan mata da yawan su ya kai 19, 'yan asalin garin Gaya ne, sun yo itacensu su tai Malanville su saida, suka shiga kwale-kwale da su. Allah ya yi wa yi ne kwale-kwalen ya jirkice da su. Da kyar da jibin goshi hukumomin tsaro na ƙasar Benin da suka tsinkaye kifewar kwale-kwalen suka zo suka ba su agajin gaugawa, aka ceto 16 daga cikinsu. Allah akabar, uku daga ciki sun riga mu gidan gaskiya. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya ba uwayensu hankuri da dangana. Yayin da ku kuke nan kuna cuwa-cuwa kuna karawa bakin gabar shiga ruwa tsakaninmu da ƙasar Benin, ba abin da ya sha muku kai. Har ila yau dai muna amfani da wannan dama mu jajanta ma 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar da suka fuskanci iftila'i na gobara sakamakon cin kasuwar baje kolin da suka ta yi ƙasar Lome, musamman ma 'yan uwanmu artisan da gobara ta ƙone musu kayayyakin su gaba ɗaya baki ɗayan su kurmamus. Allah mai da musu da mafi alheri. Bari mu leƙa mu gani menene ke faruwa a cikin ma'aikatar nan ta gwamnati ake kira da suna Nitara, wacce ke ƙarƙashin jagorancin Letana Colonel Muhammadu Tawaye, mutumin da aka ce yana karyawa inda ba gaba iya son ran shi, baya kallon kan kowa da gashi. Ya mai da ma'aikatan Nitara tamkar mallaka shi, shi da 'yan uwa da amannan arzikin shi. PCA ba a ɗasawa da shi, sauran ajan ajan ba a yi da su, baya shawarta kowa, yana ta yi iya sauran shi. An ce akwai wani batiman na Nitara da aka gina a kan farashin kuɗi miliyan 500, ba a tuntuɓi PCA ba, ba a rubuta cikin Journal Officiel ba, a yi avis d'appel d'offre ba. Ko da yake ashe Cani ya ba su damar su je su yi sata a ƙarƙashin ordonnance kin nan tashi ta ranar 23 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Shi dai abin an yi shi ba bisa kan ka'ida ba. Sai maganar gyare-gyare cikin ma'aikatar ta Nitara da aka ce shi Letana Colonel Muhammadu Tawaye ya bayar da kwangila aiwatar da aikin gyaran installation zuwa ga wan matar shi babba, sannan aka ba da gyaran dush-dush ko kuma toilet ko kuma ce salangin ne zuwa ga kanan matar shi karama, yayin da ita ma budurwar shi da kwaran shi ake kira da suna Kofin, ita ma an hidda mata abin da an nata hakki saboda ya ɗauki kananta a matsayin kwansaye. Yayin da wani tsoho mai kimanin shekara 59 ya game da kushin Letana Colonel Muhammadu Tawaye ta hanyar yin tawallagai tsakanin ma'aikatar Kunut da Sonulega. Babban ma abin da ke ban takaici Game da halaye irin na Litana Colonel Muhammadu Tawaye, shine bugun gaban da yake ta yi ga hili ƙarara na cewa shi tabbashin nama ɗan mutanen Takunisu ne, kenan abin nasu ne, sai ya karya inda ba gaba. Ko da yake 'yan ƙasa su lura su gane, yanzu mun zo wani zamani da kwakkaski goranai da bindiga ake ga yanke hukunci. Shi kuma akwatin zaɓe an daina yayin shi, ballantana a ce akwai wata kwantara tsakanin talaka da ma'ikanci a demokaradiyyanci, saboda su canin suna bugun gaba, suna tunƙako da tsinin bindiga, haka zalika su ma 'yan ta'addar. Talaka bawan Allah, Allah ɗaya ka san ka, shi da ya halicce ka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.